Shikenan, maganar rashin tsaro ta zo ƙarshe a faɗin Najeriya, domin mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, shi da muƙarrabansa, kamar yadda kuke gani cikin bidiyon nan, an ci nasarar siyo manyan jiragen yaƙi da ƙasar Amerika domin yaƙar 'yan bindiga daɗi wanda suka addabi ƙasar Najeriya tare da mutanen cikinta. Wannan shine nau'in jirgin da kuke gani wanda ake masa laƙabi da K129 Attack da kuma King Air 360i. Haka zalika, kamar yadda na gaya muku, an siyo waɗannan jirage ne domin kawo ƙarshen matsalolin Najeriya, ma'ana rashin tsaro. Ko mai girma Kashim Shettima shi ya kaddamar da waɗannan jirage a barikin sojojin saman Benue. Kai bravo to Nigeria. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ba iya rashin tsaro ne yake damun ƙasar Najeriya ba, akwai hauhawar farashi wanda biyo bayan haka har wasu suka fito zanga-zanga a Minna da ke jihar Niger kenan. Don yanke muku labari ya koma gajere dai, shin me ra'ayinku tattare da wannan abu da ya faru ga Najeriya? Kuma wannan fata kuke wa ƙasar Najeriya tare da matukan waɗannan jirage? Bangare na ni dai Sultan, sojojin saman Najeriya, congratulations daga naku ni Sultan, ko muna fata za ku mana aiki tukuru.